Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana Hausawa da za mu ci gaba da haɗuwa da ku daga wannan haɗuwa har zuwa dogon lokaci cikin jerin giyan darussa masu muhimmanci masu albarka akan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda malamai suka tabbatar, su ne khalifofi guda huɗu ko guda biyar. Wannan kuma sun ciro shi ne daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa mu lazimci sunnarsa da sunnar khalifofinsa shiryayyu. Shi wannan hadisi da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz, da hadisi na biyu wanda ake kiransa hadisu Safinata, ɗaya daga cikin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yanta su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa ya bayyana cewa khalifancin annabci bayansa shekara 30 ne. Waɗannan hadisai guda biyu, ‘yan uwana, da za mu haɗu da ku ta wannan kafa mai albarka, su ne kamar matashiya ko tushe na waɗannan darussa da za mu yi ta yi, da fatan Allah mana jagora. Lallai take na wannan darasin zai ɗauki cewa khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu guda huɗu, rayuwarsu, gudumawar da suka bayar a cikin musulunci, sawa'un a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayan rasuwansa a lokacin khalifancinsu, kowanne wato a lokacin khalifancinsa, ko kuma sashi ya ba da gudumawansa wajen ci gaban musulunci da ɗaukakansa a khalifancin sashin, ba lokacin khalifancinsa ba, lokacin khalifancin khalifan da ke kafinsa. Sa'an nan da kuma wato darussa da za a fitar daga rayuwarsu gaba ɗaya da bayani akan falalansu. Wannan shine take na jerin darussa da za mu yi, wadda wannan shine na farkonsu. Lallai na ce tushen magana shine waɗannan hadisai guda biyu da na ambata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu, ya hore mu, ya ja hankalinmu da bin sunnarsa shi da kuma sunnan khalifofinsa shiryayyu. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce duk abin da aka jingina ta aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta ko kuma ya aikata ta ko kuma an yi a gabansa ya tabbatar da sahabin da ya aikata wannan aikin bai hana shi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin nan yana ce mana ina horanku, ina umurtanku da bin sunnana, mai wannan ma'ana din. Sa'an nan ya ce ina horanku, ina umurtanku da bin sunnan khalifofina shiryayyu. Kamar yadda ake ce ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ake cewa ka bi sunnan sahabbansa, ka bi sunnan khalifofinsa shiryayyu. Shi kuma ɗaya hadisin wadda malamai suke kiransa hadisu Safinata maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato hadisin yancaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Safina, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalifancin annabci bayana shekara 30 ne. Khilafatun nubuwati ba'di 30 sana thumma yasiru mulkan, wa fi riwayatin thumma yu'ti Allahu mulkahu man sha. Khalifancin annabci bayana shekara 30 ne. Daga baya, bayan 30 sun cika, sai Allah ya ba da mulki ga wanda ya so daga cikin bayansa. Daga wannan hadisin maluma suke cewa Allah ya tabbatar da abin da ya ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari Cikin shekara 30 sai aka samu wasu khalifofi sun yi khalifanci, wadda su ake kiransu khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda za mu nazarci rayuwarsu, mu ga gudunmawar da suka bayar a addini, sa'an nan mu ji falalansu, sa'an nan mu fitar da darussa nan da can a cikin rayuwar gaba ɗaya, ko kuma a lokuta guda biyu masu muhimmanci na rayuwarsu, wato bayan musuluntansu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a bayan ma rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har dai zuwa rasuwan kowanne daga cikinsu. A taƙaice, fa'ida na farko da za mu fitar daga wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, sa'an nan sai abin da ya ba da labarin kuma ya auku, ya kasance kamar yadda ya ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abubuwa da dama wadda za su kasance, kowanne yakan kasance in lokacin sai ya zo, kamar yadda ya ba da labarin abubuwa da dama da suka kasance a baya. To dai fa'ida na farko cikin hadisin Safina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalifancin annabci bayansa shekaru 30 ne. Shekaru 30 ne, sai kuma aka samu khalifofi guda huɗu ko guda biyar suka yi wannan khalifancin. Maruwaicin hadisin, kamar yadda ya zo wajen Abu Dawud da waninsa, sai ya ce, ka riƙe, ka ƙirga tare da ni, Abubakar As-Siddiq bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi khalifancin shekara, ya jagoranci mutane shekara 2 da kamar wata 3. Umar ya yi shekara 10, Usman ya yi shekara 12 da 'yan watanni, yayin da Ali bin Abi Talib a ingantaccen magana ya yi shekara 4 ne da 'yan watanni. Idan ka haɗa shekara 2 da watanni na Abubakar da kamar wata 3, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a watan da ake kiransa Rabi'ul Awwal a ingantaccen magana. A wannan watan kuma Abubakar ya zama khalifa, ya fara khalifanci. Sa'an nan sai ya rasu a watan Jumada Thaniya ko Jumadal Akhira. Idan ka duba bayan shekara 2 da ɗan lokaci kaɗan, za ka samu cewa shekara 2 ne da wata 3. Tunda ya rasu a watan 3, shi kuma ya fara khalifanci a watan 3, sa'an nan ya rasu bayan shekara 2 da wata 3 a watan 6. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a watan shekara ta 11, farkon shekara ta 11. Abubakar kuma ya rasu a shekara ta 13 a watan 6. To khalifancin Abubakar shekara 3, shekara 2 da wata 3, khalifancin Umar shekara 10, yayin da khalifancin Usman shekara 12 da 'yan watanni. Sa'an nan sai kuma khalifancin Ali bin Abi Talib wadda ya yi shekara 4 da watanni. Abin da ya rage a cikin shekara 30 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalifancin annabci bayana shekara 30 ne, su ne kamar wata 6, wadda su kuma ɗansa ɗan Ali bin Abi Talib wadda ake kiransa Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib ya zama khalifa kafin ya je ya yi sulhu da Muawiya, farkon sarki na musulmai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa summa yu'ti Allahu mulkahu man sha. To a taƙaice, da wancan hadisin da na ambata, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da wannan hadisi, hadisin Safina da ke nuna cewa shekara 30 ne khalifancin annabci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan hadisan su ne kamar matashiya na waɗannan darussa da za mu yi akan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu shiryayyu. Za mu yi bayani akan haihuwar kowanne daga cikinsu, sunansa, wasu daga cikin laƙabinsa, sa'an nan gudumawar da ya bayar wa musulunci da jininsa da kuma da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka a rayuwarsa gaba ɗaya, da kuma wato wani period da wani lokaci na musamman mai muhimmanci, wato lokacin khalifancinsa. Sa'an nan sai kuma wasu daga cikin falalansu. Daga ƙarshe sai mu rufe da bayani akan wasu daga cikin darussa da za mu fitar daga cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Lallai daga cikin waɗannan guda hudun, khalifa na farko shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ambata in ba manta ba, ya rasu ne a watan 3 na shekara ta 11. A ranan da ya rasu, a ranan aka zaɓi Abubakar As-Siddiq a matsayin khalifa, jagoran musulmi, saboda musulmai lamarinsu ba zai taɓa gudana ba in ba a ƙarƙashin shugabanci ba. Shi yasa ma ba abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama musulmi ba su da shugaba ba, sai da ya zama musulmai sun samu sabon shugaba bayansa, wanda shine khalifansa Abubakar As-Siddiq. Da yake A yanzu ba magana za mu fara kan khalifancin nasa ba, za mu ɗauko ne daga farkon rayuwarsa. Lallai dai shi Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu arda an haife shi ne a shekarar da ake kiranta shekaran giwaye, afuwan bayan shekaran giwaye da shekara 2 da 'yan watanni. Abubakar As-Siddiq an haife shi bayan shekarar da ake kiranta shekaran giwaye, wacce a cikinta aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 2 da watanni. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Abubakar As-Siddiq da kamar shekara 2 da 'yan watanni.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Abubakar As-Siddiq sunansa Abdullahi ibn Usman ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu wa arda. Nasabarsa tana da tsayi, amma dai wannan shine sunansa, ya fi shahara da Abubakar. Sa'an nan kuma yana da alkunyoyi, afuwan yana da laƙabi masu girma masu yawa. Daga cikinsu laƙabinsa na As-Siddiq, ya shahara da mai yawan gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Abin da yasa kuma aka sa masa As-Siddiq saboda matsanancin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban misali kan wannan, bayan ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan asalin tushen annabci da cewa ya yarda annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne da Allah ya turo shi zuwa ga mutane don ya karantar da su addinin Allah, su yi wa Allah bauta kamar yadda ya karantar. To sai kuma duk wani labari da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yana da saurin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, lokacin da kafiran Qurayshawa suka zo suke gaya wa manzon Abubakar cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, ga abin da Muhammad yake cewa, wai an yi tafiya da shi har ƙasan Sham, tafiyan da suke yin ta cikin wata wadda ake kiransa Isra'i kenan, a cikin dare guda. Ya ce an yi tafiya da shi tafiyan wata cikin dare guda, ba ma tafiyan ba har da dawowa. Sa'an nan da aka je can Baitul Maqdis an yi mi'raji da shi, wadda shine hawa sama. To a nan dai aka shar'anta sallah wa mutane. Daga baya aka sake dawo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har Makka. Wannan kuma shine suratul Isra'i da surori guda biyu suka sauka. Suran farko suratul Isra, sura ta biyu kuma a nan ƙasa ƙasa Allah subhanahu wataala ya yi bayanin Isra'i da Mi'raji. Da aka zo aka gaya wa Abubakar, sai ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma zai gaskata shi cikin abin da ya fi wannan, zai gaskata shi cikin abin da ya fi wannan. A taƙaice sababin da ya sa aka yi laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq shine yawan gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yana daga cikin laƙabin Abubakar As-Siddiq, banda As-Siddiq din ana kiransa Atiq. Atiq. Abubakar As-Siddiq rayuwarsa akwai darussa da yawa, akwai abubuwan koyi da yawa, akwai wato sadaukarwa ta hanyar ba da jini da kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jini, da kuma sadaukarwa da dukiya a tsawon rayuwarsa tun daga shigansa musulunci har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ya bayyana cewa Abubakar ɗin nan ya gaskata ni a lokacin da mutane suka karyata ni, sa'an nan wa wasani bi nafsihi wa malihi, ya kuma taimaka mini, ya bani guduma da karan kansa da kuma dukiyansa. Don haka dai a rayuwar Abubakar akwai abubuwan ɗauka da yawa wanda za mu ji wasu daga cikinsu a darussanmu na gaba insha Allah. Da fatan Allah ya ƙara yarda da shi, ya kuma yarda da shi, ya ɗaukaka darajarsa, ya haɗa shi da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljannar Firdaus. Wannan kenan. Abubakar As-Siddiq, wadda sunansa kamar yadda ya gabata shine Usman Ibnu Abdullah, wato Ibnu Abi Quhafa kenan. Mahaifinsa shine Abdullah din, wato shi kuma Usman ana masa laƙabi da Ibn Abi Quhafa. To dai wannan kaɗan ne daga cikin tarihinsa muke tattaunawa. Lallai Abubakar As-Siddiq, kamar yadda zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da gudumawa, ya taimaka wa addini, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma yake cewa inna amannan nasi fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Lallai mutumin da yake da wata ni'ima da ya min cikin abotansa da dukiyarsa Har ta kai ga inda misali zai yi gori, yana da abin da zai iya gori, sai dai kuma ba yayi ne don yayi gori ba. Inna amannan nasi fi suhbatihi, yayi ne don neman yardan Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake bayyana cewa wa ma li ahadin indahu alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbih al'ala wa lasawfa yarda. Sai ya zama yayi duk abin da yayi na sadaukarwa da dukiyarsa, na ciyar da musulunci gaba da dukiyarsa da kuma karan kansa. Don me? Don neman yardan Allah, ba wai yayi don yayi gori ba. Wannan kuma zai bayyana mana cikin kissarsa lokacin da suke hijira shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suke cikin kogo. Lallai Abubakar, kamar yadda kissoshi suke nunawa, ya yi ta ƙoƙarin da bayan sun fita a kogo, in yana tafiya yayi gaba sai ya ji bai aminta ba, sai ya dawo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsoron kar wani makiyi ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaba ya cutar da shi. Don haka sai ya yi ta zuwa ta gaba don ya ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi shakka sai ya sake komawa ta baya. Haka yayi ta yi har suka yi tafiyan hijira, suka iso garin Madina, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin hijira din, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar a cikin suratul Tauba, har ma ya kira shi da sunan sahib. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. A taƙaice, Abubakar As-Siddiq ya ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa da jikinsa, kamar yadda ya faru a wannan kissa ta hijira. Sa'an nan kuma ya ba da wato gudumawa wa wannan addini da dukiyarsa iya iyawansa, kamar yadda wani hadisi zai zo wataran Umar yake cewa ban taɓa riga Abubakar wato wani abu ba, amma yau kam zan riga shi abu na alkhairi da dukiya, ban taɓa riga shi ba, yau zan riga shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kawo taimako ga wannan addinin, sai Abubakar ya taho da dukiyarsa gaba ɗaya, Umar ya taho da sashin dukiyarsa rabi. Da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, kai Abubakar, me ka zo da shi? Sai ya ce na tattaro dukiya na gaba ɗaya. Me ka bar wa iyalanka? Sai ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Yayin da Umar kuma aka ce me ka zo da shi? Ya ce shi kuma ya zo da rabin dukiyarsa. A taƙaice wannan dai misali ne ɗaya daga cikin wato kariya da yake bayarwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa da kuma yadda yake kashe kuɗinsa wajen ɗaukakan wannan addini. Shi yasa yake cewa inna amanna nasi fi suhbatihi wa malihi Abubakar, walau kuntu muttakhidan khalilan min ahli al-ardi latakhadhtu Ababakar khalila. Da zan riki wani daga cikin mutane a matsayin wato badadi, da na riki Abubakar. Sai dai kuma ni khalilin Allah ne, kuma bai halatta na riki wani daga cikin mutane khalil ba. Amma da zai yi na riki wani daga cikin mutane, to da Abubakar zan riƙa, saboda shi ne mutumin da ya fi kowa sadaukarwa da dukiyarsa da kuma jikinsa, kamar yadda za mu ji wani daga cikin sadaukarwan Usman idan muka zo tarjamansa. Saboda ƙurewar lokaci, yan uwana, za mu sake haɗuwa da ku a darasi na gaba. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah karɓi ayyukanmu, ya haɗa mu da waɗannan bayi na kirki a gidan aljannan Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Tambaya da za mu yi a wannan darasi shine, menene dalilin da ya sa aka kira ko aka yi laƙabi wa Abubakar da laƙabin As-Siddiq? Tambaya da za mu yi a wannan darasi shine, menene dalilin da ya sa aka kira ko aka yi laƙabi wa Abubakar da laƙabin As-Siddiq?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko.
Haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautar mu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautar mu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautar mu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautar mu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautar mu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na 7 zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin